Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Zaiba, kashi na 10. Hauwa, me ya faru haka? Jikinta a sanye ta sauke hannu haɗe da ajiyar zuciya. Ba komai Fulani, ina ƙara jaddada masa rashin kyautawar da ɗan uwansa yi ne. Ajiyar zuciya Fulani tai, cikin tafiyar ta ƙasaita da mulki ta ƙaraso dab da su ta tsaya. Muryarta mai taushi da nuna girma ta ce, yaran yanzu ne san ba su iya duniya ba, fushi da rashin nutsuwa ke cutar da su. Yanzu kan wannan abin sai ga an mai da shi wani salo wanda zai sa a zama mana da kiman masarauta. Amma ba komai, za mu yi magana yanzu da Sadauki. Maganar Fulani ta ƙarshe ta ƙona mata rai, ta rasa da wa za ta yi magana akan matsalarta da ɗanta sai da Sadauki. Haka ne Fulani, Allah ya sa mu dace, ni zan ƙarasa ciki dan bana jin daɗi. Cikin kulawa Fulanin ta kalle ta. Ki kula da kanki Hauwa, kada ki sa damuwa a ranki. Yanzu za mu tattauna sosai ni da Sadauki. Cikin kwana 2 komai zai wuce, a yanzu dole sai mun kawar da kai. Gida kanta ta wuce, Fulani ta kalli Sadauki da ya bayan Ummi da kallo. Ya ɗan ji tausayinta kaɗan, duk da an ce ka nakasa maƙiyinka kafin ya nakasa ka. Mai martaba ɗakin sa ya koma zuciyarsa na ta farfasa, ya rasa yadda zai yi da madaki. Ya rasa gane mai madaki yake son mai da shi. Zama ya sosai kan kujerarsa, bai san wahalar da ya sha kafin ya samu matsayin nan ba. Akan kujerar nan har ɗan uwansa Salisu ya rasa. A jiya zuciya yana tunanin ranar da Salisu ya zo masa da magana yana son auren Sara. Bai san yana da kishi ba sai a ranar, akan hakan komai ya faru, akan haka ya zama babban sanadi, sanadin da a yanzu in duniya ta ji sai ta jefe shi da ransa ya mutu har lahira. Yana matuƙar baƙin cikin abin da mahaifinsa yake. Shine sarki a zahiri, mahaifinsa ne sarkin, dan sai abin da ya ce, mutane kuma na matuƙar girmama shi. Gyara zaman sai dole ya nema wa kansa mafita. Gashi ya samu burinsa, amma har gobe fargaba ta ƙi barin rayuwarsa. Wai shin da gaske ne ma a wajen Salisu matacce ne? Dan ƙaramin murmushi ya furta, bana ce ba kam. A hankali kamar mai raɗa. Idan bai mutu ba yana ina? Wani murmushin ya sake yi, yana sama jannati. Ba ƙaramin jin daɗi su babu da Momi suka yi ba, ganin Jasar ta dawo gida. ‘Yan unguwa sai zuwa barka ake musu da abin arziki niki-niki. Jasar da Afnan kwana 3 kacal a kurkuku, duk sun yi wani iri, ga uban zazzaɓi da suke na wahala. Sufi kam tuni ya ɗauki bidiyo ya ɗora haɗe da godiya da yabo a wajen Sadauki. Nan da nan zance ya sauya, masu zagin madaki na yi, masu yaban Sadauki na yi. Bidiyo biyu da Sufi ya dukkansu abin tausayi ne a wajen mutane. Dan mutanen da aka sake su a kurkuku sai kukan murna suke suna sawa Sadauki albarka. Ranar Asabar suna zaune a cikin gida suna hira. Jasar hannunta riƙe da carbi tana ja bayan ta gama cin kwaɗon tuwo. Ƙofar ɗakin Innamu ta kalla da take garkame da kwado. Kwalla ta ji ta tarar mata a idanta. Allah sarki Innamu, ta furta a hankali. Sallama suka ji, wai baba ya zo in ji wani a waje. Da mamaki suka amsa, Sufi ne ya ce, to, sabon salo atishawar ido, in ji wani kini babban ne. Ni ban ma sani ba ma wata katuwar mota yake. Kafin ya raba baki tuni Sufi ya falla da gudu da sauri sauri yayi waje. A tsaye tare da Shamaki yana waya, zuwan sa ya sa Sufi washe baki bayan ya gaishe shi. Ya kake Sufi bawan Allah, sai ka ganni kwatsam haka ko? Direban da ya kawo ku ne bani full address na gidanku. Ina Jasara take? Kama uguye. Ina kuwa Jasara take banda cikin gida? Ai ita Salahatin Salaha na ce, ba ta fita ko nan da nan, kullum tana gida. Murmushi Shamaki yana mamakin daudancin shi. Shikenan ka gaishe da ita, ga kuma kayan da na kawo muku. Sannan ka ce Sadauki na ƙara ba su haƙuri. Jimi yana jinjina ƙaryar da yayi wa Sadaukin. Asalin zuciyarsa ce ta azazzale sa da san ganin makauniyar yarinyar nan. Ya rasa me ke damunsa, tun da ya kyallar ido ya ganta a kurkuku. Duk da tana cikin mawuyacin hali, hakan bai hana zuciyarsa da kuwa akan ta ba. Yayi mamakin hakan, kasancewarsa ba bako ba akan mace. Gwala ido Sufi yayi. Ka tsaya na kira ta ku gaisa. Abin da yake so kenan, ajiya zuciya ya sauke. Shikenan ba komai, duk da sauri nake. Kayan da Shamaki ya kawo da su Sufi ya shiga cikin gidan, daɗi falaransa. Ba su labari yayi. Bayan ya ajiye kayan yayi wa Jasar jagora suka fito, fuskar ta ƙunshi cikin murmushi ta gaishe shi. Ya amsa gabansa na faɗuwa. Duk da makauniya ce, hakan bai hana shi ganin tsananin kyanta da kamala da ke shimfiɗa akan fuskar ta ba. Cikin murmushi Jasar ta ce, an gode sosai da hidima, ga cewa Sadaukin Allah ya saka da alkhairi. Muryarta mai sanyi da faranta rai mai ƙayatarwa. Ba zai ji ba dan shi baya cin miƙe. Dariya ta sai da haƙoranta suka bayyana. Kana da gaskiya, ni ma ina son ganin shi. Duk da bani da idanuwa amma zan masa godiya dan ya taimaka mana. Ba dan shi ba Allah kaɗai ya san me zai. Ba komai, yanzu Allah ya kuɓutar da ke. Duk lokacin da kuka shirya ku yi min magana, zan kai ku har inda yake. Jimte tana jin wani iri a ranta. Duk lokacin da Alhaji Abu ya mata tumasancin nan take jin shayin keɓewa da maza. Ganin yanayinta ya sauya, da ke cikakken ɗan duniya zuciyarsa ta hasko masa akwai damuwa. Murmushi yayi. Zan ba ku adres na gidansa ku je, dan gidansa ba bako ba ne. Ajiya zuciya ta yi da sauri ciki kuma da jin daɗi. Sunan Sadauki in ta ji an ambata sai ta tsinci kanta da jin daɗi. Ita kanta za ta so a ce ta gode masa. Ya amsa da sanin ya taimaka wa wata talakar yarinya makauniya irin ta. Sallama Shamaki yi mata, ta shiga gida ranta falfarin ciki da kuma Allah Allah na san magana da Sadauki, mai kirki da daraja ɗan adam. Suna tafi cikin adaidaita ita da Sufi, hira yake mata, ita kam zuciya tana can tunanin yadda Sadauki yake. Tana jin wani abu game da shi a cikin ranta, tana jin ta damu da shi duk da bata da idanuwan ganin sa. Daidai ƙofar gidan da Shamaki ya ba su adres suka tsaya haɗe da sallamar shi. Jikin da sanye cikin bakar riga a baya. Yau bata riƙe sanda ba, sai hannun Sufi da bata bari ya kubce mata. Idanuwan da sanye cikin gilas masu haske, bayan da za a yi ka ganta ka ce makauniya ce.
Kwankwasa gate ɗin suka yi, mai gadi ya buɗe ƙaramar ƙofa. Ƙari musu kallo ya tambaye sunayensu, suka faɗa masa. Bai ja da nisa bai buɗe musu gate ɗin, dan dama Shamaki ya faɗa masa. Direct mai gadin ya musu jagora har inda Sadauki suke zama a cikin gidan. Tun daga nesa Shamaki ya hango farar kyakkyawar fuskarta, ya limshi ido yana jin daɗi a ransa. Cikin muryar jin daɗi ya ce, "Sadauki, ga Jasara nan ta zo." Dago kansa ya kalle su, ya kalli Shamakin. "Na gan su," ya ce ci gaba da cin cakulet ɗin hannunsa. Duk da Shamaki ya san ba ta gani, hakan bai hana ya saki murmushi a fuskarsa ba. "Jasara, barkanku da zuwa." Jin muryarsa ya sa ta yi murmushi, "Yawa Shamaki." Zama suka yi da Sufi bayan mai gadin ya dafi. Cikin girmamawa suka gaishe su suka amsa. Da mamaki Sadauki ya ce, "Aka ce yarinyar makauniya ce." Katse Shamaki, "Haka ne, ga tana a gabanka." Kallon ta yi sosai yana mamaki. Hannu ta sa ta zame gilas ɗin da ke sanye a fuskarta, hakan ya ba su damar kallon cikin idanunta. Wani iri Shamaki ya ji har cikin ransa, zuciyarsa na ƙaunar yarinyar nan. Shi kam Sadauki mamaki da tsananin tausayi abin ya bashi. Yarinya masha Allah ba laifi, sai makanta. Cikin mamaki ya ce, "Yaushe ne ta haɗu da laruran nan?" Idan ta ne ya raurau, Sufi ya amshe da, "Yau wata 7 kenan." "What?" Suka faɗa dukansu a tare, dan shi ma Shamaki bai san da hakan ba. Cike da ta'ajjibi Shamaki ya ce, "Kana nufin ba wai haihuwar ta aka yi da hakan ba?" Yadda kansa Sufi jikinsa a sanyaye. Waye gari muke cikin bakin ciki na rashin ganinta. Amma Jasar lafiyayyen mace ce kamar kowa. Wannan watan ne ta shiga wata na 7 cikin wannan kuncin. Sadauki ne ya katse shi. "Kun je asibiti?" Izuwa yanzu Jasar hawayen fuskarta sun fara sauka, cikin rawar murya ta ce, "Mun je." Mamaki abin ya basu. Shamaki ya ce, "Me likitoci suka ce?" Ajiye zuciya Sufi, Abin ne komai na kuɗi. Mu kuma ka san ba shi gare mu ba. Cewa suka yi mu je a yi mana gwaji 100,000, to ba mu da su." Sadauki ne ya katse shi. "Kun san babu babban nakasar da ta kai ta ido? Musamman a ce tun asali lafiya ka kalau abin ya same ka sama ta ka? Gaskiya abin da ta kai ci, na tausaya miki baiwa Allah. Insha Allah zan iyakacin ƙoƙari na. Allah kaɗai ya san kuncin da ke cikin zuciyar yarinyar nan Shamaki. Ka kai ta asibiti a bincike ta sosai. Duk abin da za a yi a yi mata shi inda za ta samu lafiya." Kallon fuskar ta yanda hawaye yake shatata kamar famfo. Mata bai cika tausayin su ba, a ganin sa duk makirai ne. Wannan yarinyar ta bashi tausayin larurarta. Cikin tausayi ya ce, "Sannu kin ji?" Sufi duk iya ƙoƙarinsa na hana kansa hawaye sai da yi. Shamaki da zuciyarsa ta yi kunci na bakin cikin abin da Sadauki ya waske. "Haba Sufi, yadda za ka rarrashe ta?" Kallonsa Sadauki bayan ya girgiza kansa, yana jin tausayinsa a ran shi. Muryar Sadauki ce ta katse su. "Shamaki, ka san ban cika son sanye sanye ba, ka tsaya tsayin daka akan rashin lafiyar yarinyar nan." Tabe baki Shamaki yayi, a ransa ya ce na fi ka damuwa da ita, dan da na san da haka ko sani ba za ka yi ba. A zahiri ya ce, "Kada ka damu Sadauki, zan iya ƙoƙari na." Da za su tafi ciro cek rubuta 50,000 ya ba su. Ba ƙaramin murna suka yi ba. Shamaki ya miƙe akan zai fara kai su asibitin a yanzu su ji, in ya so daga nan ya kai su gida. Gida kansa Sadauki suka fice daga gidan. Rabon jinsa da jin daɗi a ranta tun kan ta makance. Wani irin nishaɗi da farin ciki ne ke ratsa ta. Gefe guda na cikin ranta na ƙara jin san Sadauki, musamman a yanzu da ta ji muryarsa mai cike da kwarjini. Da yanayinsa alamu sun nuna yana da jin ƙai. Shi kam su biji yake kamar ya tashi ya taka rawa daɗi falaransa. Cikin hukuncin Allah yau yau Allah ya buɗe masa hanyar warkar cutar da ta addabe su. Bayan tafiyar Sadauki ya tashi ya hau mota, yana tafiya na tunanin rayuwarsa a da, yana jin ina ma mahaifiyarsa na raye. Tuƙi yake ilahirin tunaninsa na kan bauɗaɗɗiyar rayuwarsa da kuma tunanin halin Madaki da Ummi mahaifiyar Madaki. Ya sha matuƙar wahala a wajenta. Ita ce matar da ta ruguza masa rayuwa, ta mai da shi mai matuƙar wuyar sha'ani da rashin yadda. Ita ce ta ɗora sa akan san mulki, abin da yake jini a da. Girgiza kansa ya tuna lokacin da yana yaro. Azabtawar da ta yi masa hadda kunama ta sha saka masa a cikin kayan sawarsa da takalmin makaranta. Da cizon kunamu na kashe rai da isuwa yanzu ko ƙasusuwansa ba tsinta ba. Ko ta rufe sa a ɗaki ta banka masa turaren hayaƙi mai shegen wari, sai ya kusa shiɗewa da tari ta buɗe sa. Ya tashi cikin baƙin ciki da munanan halayenta, azaba har da ruwan sanyi da na zafi. Sauki numfashi ta yi saboda tuna lokacin da har ƙafarsa da hannayensa take haɗawa ta ɗaure su tamau. A gabansa take ba sa rubutu ta ce ya shanye saboda tsananin tsoron ta ya sha, ta kuma zuba masa magani a abinci ya ci. Limshe idan sai yana jin wataƙila har guba ta bashi, dan ƙiyayyarta akan shi ƙiyayya ce wacce bai taɓa jin labarin makamanciyarta ba. Duk da kasancewarsa maraya mara uwa da uba hakan bai sa taron gwanta masa ba. Dangin mahaifiyarsa na Sokoto ba wani shakuwa ya da su ba, dan mai martaba baya barin sa yawo. Duk lokacin da ya je ɓangaren Alhaji kakansa da Fulani, da kuka mai martaba yake dawo da shi. Da ta fahimci asirinta zai iya tonuwa, sai ta yi masa babban kashedin da in ya faɗa wani sai ta kashe shi. A da akwai tausayi da soyayya tsakaninsa da Madaki, saboda su uku suka tashi lokaci ɗaya su da Shamaki. Dan kakan baban Shamaki kanin kakan babansu ne, uwa ɗaya uba ɗaya. Dan a wancan zamanin sarauta a ɓangaren su Shamaki take, daga baya ne ta dawo ɓangaren su mai martaba Habib. Tunda ta kyallar ido ta hango wannan soyayya tsakanin su ta raba. Kuma duk wannan ƙiyayya tana yin ta ne saboda mai martaba da Alhaji na tsananin son shi. Hakan yasa take zaton kamar shi za a ba wa sarautar. Duk da Madaki shine babban ɗan mai martaba. A haka ya karaso gidan mutumin da tun yana ɗan shekara 15 abokinsa Najib ya kawo sa, wai nan babansa yake zuwa ana masa addu'a. Shi ma ya dinga zuwa yana ba wa mutumin sadaka. Da cewar ya taya shi da addu'a, musamman in yana cikin ruɗu da tsoro. Ko kaɗan baya tsoron Ummi, sai dai yana matuƙar gudun sharrinta. Dan ya san ita ɗin ko bokanya albarka. Tun suna yara suke ganin ta da kayan tsafi kala-kala. Dalilin da ya sa a wancan lokacin Shamaki mai da rayuwarsa kan tafarkin bin 'yan tsubu. Da kiryar rayuwarsa da su, wannan bawan Allah kawai ya tsaya a kansa. Shi ma dan bai taɓa faɗa masa wani abu na gaibu ba. Asali ma tun da ya je ya ce mai da Zamzam ruwan shansa, Tare da addu'a duk lokacin da zai sha, hakan kaɗai ya riƙe. Sai kuma kasa manta shi da yi wanda lokaci-lokaci yake zuwa suna gaisawa, tare da bashi shawarwari akan rayuwa. Fitowa ya daga motar kai tsaye tunkari shiga cikin gidan, inda malam ɗin ke zama ya shiga suka gaisa. Sun ɗan yi hira sama-sama, ya tashi haɗe da ajiye masa kuɗin sadaka kamar yadda suka saba. Ya miƙa masa hannu suka yi musabiha. Rike hannun yana kallon tafin hannunsa, cikin yanayi na san magana mai muhimmanci ya ce, "Sadauki, wace mace ce ta ƙarshe da kuka yi magana da ita?" Jimi yana tuna shi kamar da waye yi magana. Gaskiya tare ka da ita akwai alkhairi babba a ciki, har da samun abin da kake so, mulki. Idan da hali ka sata cikin iyalinka, muddin kai hakan zaka samu farin ciki sosai. Jikin Sadauki ne ya sanyi sosai. Haka suka rabu zuciyarsa na harbawa akai-akai. Shi kam ya san bai yi magana da kowa ba. Dan bayan sun gama magana da su Shamaki, ko cikin gida bai shiga ba, yayo wajen malamin. Me yasa yau malamin ne ya canza masa? Dama yana irin wannan abin shekara da shekaru bai nuna masa ba. A jiya zuciya yi yana matuƙar son mulki sosai, ko dan ya nuna wa Ummi ƙarshen ta ita da Madaki. Ba abin da ba zai iya yi ba muddin bai shafi addininsa ba, amma aure fa. Shi mata biyun ma da aka aura masa ba san su yake ba. Raliya ce ‘yar Ummi, sai Zainab a gidan Waziri, su ne suka mai masa da gida gidan ‘yan dambe. Shi ba mashi da lokacin ina so ko kana sona, saboda bai tashi cikin soyayya ba sai ƙiyayya da neman hanyar ɗaukar fansa ko cin galaba akan maƙiya. Ta yaya zai aure ta? Ya rasa gane wace mace ta ƙarshe da yi magana da ita. Girgiza kansa yi, ya daɗe cikin mota yana nazari kafin ya tuƙa ta. Tafiya yake yana saƙa da warwara, da kyar zuciyarsa ta cafko masa makauniyar yarinyar nan. Ita kaɗai ce yi magana da ita. Anya zai iya tarwo kansa a rada da ka? Biyun nan ma da zai iya da ya raba kanshi da su. Haka ya koma gida cikin dogon nazari har dare bai yanke ƙwaƙwaran magana ɗaya ba. Sai da ya ji kansa na sarawa, ya yadda wa zuciyarsa gwada hakan ya gani ko da gaske ne. Wai sai janyo ya lalubo Shamaki. Daidai lokacin da Shamaki ya ajiye motarsa ƙofar gidansu Zaiba. Dan tun yamma suna asibitin ana mata gwaje-gwaje. Ganin Sadauki na kiransa ya sa ran shi ɓaci, dan hira yake da su Jasra yana jin daɗi. Ɗagawa ya murya sai ya ji a sanyaye. "Shamaki, kai mun bincike akan makauniyar yarinyar nan." Da mamaki Shamaki ya ce, "Lafiya Sadauki?" Sai dai suke ajiye zuciya har yana jin hakan sosai a cikin waya. "Aurenta nake sanyi," ya kashe wayar. Wata mahaukaciyar razana Shamaki, ransa yayi mummunan ɓaci, zuciyarsa ta harba da sauri, jikinsa ya hau rawa. Ji yake ina ma ba a halicci Sadauki a doron duniya ba. Cikin zuciyarsa da ta yi baki yake magana kamar ya fashe. "Baka isa karɓa da abin da nake so ba wannan karan. Akan me? Me yasa zaka shiga rayuwata? Danginku sun ƙwace mulki daga wajen danginmu. Shekara 4 ne muna soyayya da Raliya a ɓoye. Soyayya ta sa ba abin da ba ma yi da junanmu. Rana ɗaya shegen ubanku ya raba mu. Duk da har yanzu ba mu fasa shege ƴaƴanmu ba. Ina harin kujerar sarauta kuna harin ta kamar karnuka. Sannan a yanzu na ga yarinya mai nutsuwa da sanyin hali da zan aura ka ce zaka aure ta? Ƙarya ka ta sha ƙarya. Wannan karan sai dai a yi mutuwar kasko ko kuma uban kowa ya rasa. Dole ne hanyar ba su koda ko me za a yi." "Lafiya Shamaki?" Nutsatsiyar muryar ta katse mugun zuciyarsa da tunanin mafita. Kallon ta yi saki yaƙe. "Ba komai Jasra." Su kansu sun san faɗa kawai yayi. Gida kanta ta yi haɗe da murmushi. Ta yi masa godiya haɗe da ƙara bashi saƙon godiyar ta wajen Sadauki. Hannunta ɗaya riƙe da ledan maganin da aka bata a asibiti, ɗayan kuma na cikin na Sufi. Dukkan su zuciyoyinsu cike da farin ciki. Suka yi masa sallama, yau bayan da kallon naci da mayata. Kwantar da kansa jikin mota yana tuna me ya kamata yi, don ka araba sa da yarinyar mai sanyin hali da nutsuwa. Kasa jurewa ya kira Sadauki cikin nuna jarumta. "Ban gane auren ta zaka yi ba Sadauki, ka faɗa min me yasa zaka aure ta?" Kashe masa waya Sadaukin yayi bayan ya ji dogon tsakin sa. Ransa ne ya ƙara baki, tabbas ruwa baya tsami banza. Sai ya kira yi Sadaukin ya kashe waya haɗe da jefo masa message. "Ubana ne kai da zaka tatse ni sai na gaya maka dalili? Ka yi haƙuri ka rage shiga rayuwata, ka yi kawai abin da na ce maka." Inda ce da bindiga a kusa ba abin da zai hana su harbe Sadauki, saboda wannan bakan maganar da ya aiko masa. Haka shi ma zuciyarsa kuntace da mamakin shigar hanci da kuntunan da Shamaki ya yi masa. Sam ya tsana halayensa na son jin rayuwarsa. Da kyar Shamaki ya kai kansa gida, a daren zuciyoyin mutum uku ba su nutsu ba. Jasar na farin ciki da kuma Allah Allah na tawayi gari daga idanta ya buɗe. Haka gefe ɗaya na nukurkusanta da son Sadauki. Bata taɓa ganin sa ba, sai dai muryarsa tana sanar da zuciyarta waye shi. Haka ta san bata isa da yaudar kanta na cewa ba ta son shi ba. Sadauki rayuwar kacokan yake kalla tare da rayuwa da makauniya. Duk da ba wai zai yi ba ne dan yana so, dan kawai gwada hakan kan iya faruwa. Duk da zuciyarsa na kisma masa yarinya abar tausayi ce. Shi kansa bai sai furta baya jin tsananin tausayinta da kuma taya ta addu'a Allah ya bata lafiya ba. Shamaki na tunanin mafitar rayuwarsa da kuma shan alwashin wannan karan ba zai taɓa yafewa kansa ba, muddin ya bar abin da ransa ke so. A haka ya dinga sakawa da warwarewa har ya nema wa kansa mafita. Kallon agogo ya ƙarfe 3 na dare, bai damu ba sai ma wai sai da ya janyo ya lalubo nan ban Madaki. Cikin magagin bacci ya ɗaga yana masifa. A zuciyar Shamaki ya ce, "Abin da Sadauki fi ka kenan Madaki. Sun baka da tunani. Ban da rashin tunani ina kai ina bacci kana cikin wannan halin?" Nutsuwa sosai Madaki yana ƙara danna waya cikin hannunsa. "Me kake nufi ne?" A kufule ya ce, "Sadauki ya ɗauki nauyin yi wa yarinyar nan aikin ido. Shawara ɗaya zan baka shine ka yi amanka ka lashi." Razana Madaki ya haɗu da sake jin wata muguwar ƙiyayyar Sadauki. "Ka yi min magana yadda zan fahimce ka, ban gane lashe amaina ba. Kai ne ka ɓata wa kanka suna saboda ita. Ka ce za ka aure ta mana ka kashe bakin masu maka surutu ciki ko har da mai martaba." Tsaki Madaki, "Shamaki, ka dinga faɗan magana da ta dace. Da wannan halin naka Madaki ba yadda za a yi ka iya kanka abin kirki. Za ka ƙare aka muddin ka ce ba za ka takura kanka yin abu dan duniya ba. Ka je ka faɗa mai martaba ka tuba, a yanzu kana neman a nemo maka auren yarinyar dan tsananin tausayin ta kake." Kit ya kashe wayar, ya lalubo wasu hotunan ta da ya sato a profile ɗin Sufi, wanda ta yi tun tana zai bata guda biyu maras kyan cike turawa Madaki, dan yana tsananin kishin ya ga masu kyan. Sai ya kiran sai Madaki da zuciyarsa ta ki amincewa da hakan, ganin kiransa ya sa ya ɗaga a yankwani. Ka buɗe data ka ga hoton yarinyar. Ya kashe haɗe da lumshe ido, yana jin wannan karan shine da nasara. Kamar ba zai buɗe ba, dan shi bai ga abin so a makauniya ba. Ba zai iya tuna fuskarta ba, duk da ya haɗu da ita har duka ya yi mata. Sai dai bai isa ya iya tuna fuskarta ba. Asali ma a lokacin ko kallon fuskarta bai yi ba, dan yana cikin fushi da kiɗima. Anya zai buɗe? Sai dai rawar da zuciyarsa ke masa ya sa ya buɗe. Fara ganin hoton ya sa zuciyarsa bugawa da sauri. Wannan ai ita ce yarinyar da ya taɓa gani a titin GRA, har ya ji a ransa ta yi masa. Anya Shamaki ba wasa da hankalinsa yake sanyi ba kuwa? Idan kuwa har ita ce, to tabbas zai aure ta. Alhamdulillah. To, ‘yan tsakar gida, a nan za mu kwana. Mu kasance da kowa gobe da yadda Allah inda zan kawo mu kashi na 11. Ku ci gaba da kasancewa tashar tsakar gida, ku ci gaba da like da comment na ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.